Ta zirga-zirga, arziki na shigowa, kuɗi na shigowa, wadata na shigowa, ana fidda zakka, ana sadaka, ana kyauta, ana alheri, ana jin kan marayu, ana taimakawa marasa ƙarfi, arziki na shigowa. Idan Allah ya maka arziki, ya maka wadata, ya baka, so yake ya ga ka ci kai akan kanka, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka ɗora mai kyau, ka hau mota mai kyau, ka yi gida mai kyau, kuma ka samu kyakkyawa ka aura mai addini. Yawwa, ka wadata iyayenka su ma da suka haife ka, su ji daɗin arzikin da Allah ya waɗansu, su ma su ci su sha su gode wa Allah, Allah ya waɗansu arziki. Ka wadata matanka, su ma su san sun auri mai arziki, su ma su ba iyayensu su ci, su ma su tabbatar sun yi siriki da mai arziki. Ka azurta ‘ya'yanka, ka azurta ‘ya'yanka su ma tabbatar babansu mai arziki ne, ka ba su arziki, su ma su ji daɗin arzikin da Allah ya babansu ba tare da an musu almubazziranci ba. Ka azurta danginka da ‘yan uwanka, su ma su wadata da san cewa Allah ya yi wa ɗan uwansu arziki. Abokanka da kuka taso wanda ba su kai ka ba da wanda ba su samu ba, su ma ka gutsara musu, ka ‘yan musu, ka ba su, su ma su tabbata abokinsu ya arziki, su ma sun ci moriyar wannan arziki na ɗan uwansu, na abokinsu. Maƙotanka duk su ma kai musu wannan. ‘Yan uwanka, abokan arziki, sauran musulmi, waɗanda ba musulmi ba, waɗanda wata alaƙa ta haɗa ku da su, su ma ‘yan musu, su tabbata arziki gashi nan ana samun sa. To sai kaga kowa ya shigo cikin arzikinka, kowa yana jin daɗi da arzikinka, dan arzikinka ba naka ne kai kaɗai ba, in ka samu kowa ya samu.